Ni sunana Kubura Kashi. Ya mai girma mai shari'a, ni ce babbar 'yarsa a cikin mata. Kuma ina cikin kotun nan ne a matsayin wakiliyarsu cikin mata da maza, har da sauran iyayenmu. Cikin girmamawa nike roƙon kotu da ta shiga tsakaninmu da mahaifinmu.
Ci gaba da bayananki.
Muna so a sanar masa da cewa auren yarinya ƙarama 'yar shekara 17 ya kawo ta cikin iyayenmu ba dacewa ba ne ba. Mun haɗa taro, mun zauna mun yi mitin akan ya haƙura da wannan auren, amma ya ƙi haƙura.
Hakan ya sa muka yi faɗa da iyayena har da 'yan uwana. Har wasu suna yi min kallon na haukace don kawai na bi abin da zuciyata take so. Na sani akwai matuƙar takaici kaso wanda bai san kana yi ba. Amma ni kullum ina tashi ne da ƙwarin gwiwar cewa ni matarsa ce.
Waye wannan wanda kike so haka?
Soyayya, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Kotu tana sauraron ki.
Na nutse cikin kogin soyayya har tsawon shekara 8. Sai dai ban san daɗin soyayya ba, sai dai a baitun waƙa ko a labarin fina-finai. Ban taɓa ɗanɗanon farin ciki ba, sai baƙin ciki. Na yi kukan zahiri, na yi da baɗili ba adadi. Ban sani ba ko kotun soyayya tana haɗa masoyan da suke nesa da juna. Amma dai na san ko ba ta haɗawa, masoyina zai ga wannan shari'ar, kuma inda rabo za mu haɗu da shi mu ga juna.
Wato faɗa ne kuka yi da saurayinki ko kuma menene?
A'a ya mai shari'a, masoyina bai san ni ba, amma ni na san shi. Bai taɓa ganina ba, sai dai ni na gan shi.
Wato kenan idan na fahimce ki, soyayyar ta ɓangare ɗaya ce kenan.
Eto, ba zan ce haka ba, amma dai ina da yaƙinin ni matarsa ce wata ƙaddara ta tsaro in Allah ya yarda.
Ba mu labarin a gurguje.
Sunana Sumayya Sani, kuma ni haifaffiyar jihar Bauchi ne a cikin garin Darazo. Na taso da farin jini, mutane da yawa suna ƙaunata. Tun ina yarinya, shi kaɗai na mallaka wa zuciyata. Ƙawayena da muka taso tare duk sun yi aure, wasunsu ma har sun haihu. Amma har yau ban ba mu wani ƙofa ba. Hakan ya sa muka yi faɗa da iyayena har da 'yan uwana. Har wasu suna yi min kallon na haukace don kawai na bi abin da zuciyata take so. Na sani akwai matuƙar takaici kaso wanda bai san kana yi ba. Amma ni kullum ina tashi ne da ƙwarin gwiwar cewa ni matarsa ce.
Waye wannan wanda kike so haka?
Ya mai girma mai shari'a, na san idan na faɗa wasu da yawa za su yi min kallon bani da hankali ko ina da taɓin ƙwaƙwalwa. Saboda mutum ne sananne, an san shi a duniya, Shahararre ne kuma yana da ɗaukaka. Sunan shi Naziru Sarkin Waƙa. Sai dai kash, tunaninsa a kaina ba zai taɓa zamowa daidai ba, domin kuwa ni cikakkiyar mai hankali ce. Har iyayen ƙawayena suna musu misali da ni. Na yi karatun addini, na sauke Ƙur'ani, na kammala digiri na na biyu, har na yi bautan ƙasa. Ina da BSc Biology, sannan na kammala bautar ƙasa na shekara ɗaya da ta wuce a jihar Akwa Ibom.
Kin ce bai san ki ba.
Haka ne ya mai shari'a.
To amma me yasa kike son shi?
Baran ce a ga takamaiman dalili ba ya mai shari'a. Abin da kawai zan ce, daga sauraron waƙoƙin shi da kallon hotunan shi, daga nan ya fizgi zuciyata tun ina ƙarama.
Kuma duk da haka kin ce bai san ki ba?
Bai san ni ba, amma ni na san shi, kuma bai taɓa gani na ba, sai dai ni na gan shi a gurare da yawa. Duk inda na ji za a yi taro da shi, ina halartar wannan waje domin na gansa. Mutane da yawa sun yi ƙoƙarin cutar da ni da sunan shi. Wasu sun karɓi kuɗaɗe da yawa a hannuna, wasu kuma na yi musu hidima. Wasu sun nemi keta mutuncina don kawai su haɗa ni da Sarkin Waƙa. Amma ban yi ƙasa a gwiwa ba, domin ina da yaƙinin wata ran masoyiya za ta haɗu da masoyinta.
Shin kina son shi ne tare da waƙoƙin nasa ko kuma shi kaɗai kike so?
Da a ce Naziru zai zama talaka ko ya nakasa ko ya zama fakiri, kowa ya guje shi, ina da tabbacin ni zan zauna da shi har ƙarshen rayuwata. Idan Sarkin Waƙa zai kwanta a gida, ni na dinga fita ina nemo mana abinci. Ba zan taɓa ƙosawa da hakan ba.
Sumayya, kin kusan Naziru yana da aure?
Na sani ya mai shari'a.
Amma duk da haka kike son shi?
Eh ya mai shari'a.
Duk da haka kike tunanin aurensa?
Eh ya mai shari'a.
Wato ga fa wani sabon batun ya shigo mana.
To.
Batun da ba mu saba jin irinsa ba.
Ikon Allah.
Amma dai da alamun wannan batun nan mai ɗaukan hankali ne. Saboda haka ya kamata mu saurari wannan batun.
Gaskiya ne. Ai ka san soyayyar celebrities ta saba kashe mutane, maza da mata.
Menene ra'ayinka akan matakin da ya kamata kotun soyayya ta ɗauka?
To, sai dai mu taya ta addu'a, sannan mu ba ta shawara ta yaƙi zuciyarta a bisa wannan nan shaiɗanin tunanin da yake raya mata soyayyar Sarkin Waƙa.
Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Order, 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 please.
Ya masu girma masu shari'a, wani shawara zan samu daga kotun soyayya?
Sumayya, soyayyar da kike yi ba laifi ba ce. Haka zalika, burin da kike yi na aurensa shi ma ba laifi ba ne. Wato dukkan abubuwan da kike yi akan daidai ne, sai dai kuskuren guda ɗaya ne. Kin manta da cewa Allah shi ne yake haɗa masoya. Kuma shi ne yake ƙaddaro waɗanda za su zama abokan rayuwarsu. Wato sautari abubuwan da muke so ba alheri ba ne gare mu. Kuma sai ki ga cewa wasu kuma abubuwan da ban ma so kuma su ne alheri a tattare da mu. Wato abin da nake so ki gane shine soyayya ta ɓangare guda tana wahalar da masoya matuƙa. Wato na fahimci halin da kike ciki, kuma abin da nake so ku gane shine Celebrities ɗin nan da kuke gani fa suna da rayuwa, suna da nasu tsarin, kuma sannan suna da fa iyalansu. Yanzu fa abin da nake so ki gane shine a duniya da akwai ire-irenki sun fi dubu waɗanda suke son Sarkin Waƙa, kuma ji suke kamar su mutu idan har ba su same shi ba. Wato a babi na dacewa kamata na yi soyayya ya tsaya a iya burgewa, kada a bari i shiga zuci. Kin gane? Bari in baki wato wani misali. Wato kamar ki ga dafaffiyar kaza ne ko kuma soyayyiyar kaza a hoto, sai ki ajiye hoton a gabanki, ki je ki ɗauko cokali da wuƙa, kina ta addu'a Allah ya fito miki ya tabbatar miki da wannan hoton nan da kika gani a zahirance, ki ɗauki wuƙan nan da cokalin nan ki ce za ki ci wannan. Kina jin haka zai taɓa yiwuwa? Order please. Wato ko kuma misali biki aka yi kamar shekaru 100 da suka wuce, irin na irin biki wato irin na ƙasaita ɗin nan, shikenan kawai an baki labarin wannan bikin, ke kuma sai ki je ki ɗauko anko kina ta roƙon Allah, Allah i dawo da wannan bikin nan baya domin ke ma ki halarci wannan bikin. Kina jin hakan zai yiwu? Wasu abubuwan ƙaunarsu ya kamata mu yi, ba wai burinmu mu mallake su ba, domin ba lallai hakan ya yiwu ba ko kuma ya zama alheri a gare mu ba.
Na gode ya mai shari'a.
Wato kotun soyayya na shawartanki da ke da ire-irenki masu son mutane, shahararrun mutane ko kuma mutanen da suke kallon a talabijin, wato taurari waɗanda ake haska su a ko'ina, akan fa su sani cewa wa'annan mutanen nan, irin wa'annan celebrities ɗin nan da kuke sha'awar su ɗin nan, ku fa sani su ma fa suna da irin rayuwarsu fa da suke yi a wani wajen. Suna da ra'ayinsu kuma da zaɓinsu na su ma su zaɓi irin abubuwan da suke so kuma ko kuma suke ki. Sannan ki sani irin san da kike masa, da akwai ire-iren ki da yawa waɗanda suke yi masa irin makamancin sannan da kike masa. Shawara ta a gare ki, ba iya akan tauraro ko kuma akan soyayya ba. Wato duk wani abin da za ki yi a rayuwa, ki yi shi baina baina, kar ki zarfafa duk wani abin da kike so a rayuwa, ko da kiyayya ce. Saboda lafiyar zuciya da tunani suna taɓuwa idan aka zarfafa ko menene a rayuwa.
Na gode ya mai shari'a. Tsawon lokacin da na ɗauka ina cikin wannan mahaukaciyar soyayya, ban taɓa samun shawara mai amfani irin wannan ba. Ina ƙara muku godiya mai shari'a, kuma na yarda da shawaranku. Amma dai zan mutu da soyayyar Sarkin Waƙa. Amma duk da haka zan rungumi ƙaddara. Duk wanda ya zo min da soyayyar aure, zan aure shi.
To, mun ji daɗin wannan kalaman nan naki, kuma ne miki fatan alkhairi, kuma Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To, kina iya tafiya ko kuma ki tashi ki zauna cikin mutane ki saurari shari'ar da ke gabanmu yanzu. Ta yiwu kila ki ɗan ɗauki wani darasi daga ciki, kuma mu ne miki fatan alheri.
Na gode.
Soyayya, soyayya.
Ya mai girma mai shari'a, za a iya karanto saƙonni?
A'a, ba mu da lokaci. Ko a gabatar mana da shari'a da take gaba.
Mun gode. A yau 20 ga watan 1 shekara ta 2004, kotun soyayya za ta saurari shari'ar Hajiya Suwaiba tare da Hajiya Lubabatu da Hajiya Ikilima domin shigar da mahaifinsu ƙara, wato mahaifin Kubra Alhaji Kasim, bisa ƙoƙarin tozarci na auren yarinya mai kimanin shekara 17 a matsayin matarsa, wanda Alhaji Kasim ya ɗauke da shekara 84. Da yake ya ce soyayya ce, don haka suka kawo ƙararsa zuwa kotun soyayya domin a fahimtar da shi illar abin da yake shirin aikatawa da kuma kare mutuncinsa Tare da na iyalinsa. Zan iya komawa, ya mai shari'a?
Eh, bismillah, za ka iya koma ka zauna.
Na gode, ya mai shari'a.
Waɗanda suka shigar da ƙara da wanda ake ƙara duk suna nan?
Eh, suna nan, ya mai girma mai shari'a.
Wace ce za ta fara gabatar da ƙorafi?
Ni ce, ya mai girma mai shari'a.
Kotu za ta so ki gabatar da kanki da kuma alaƙar wanda kike ƙara. Bayan wannan sannan za ki yi bayani me yasa kike ƙararsa.
Ni sunana Kubura Kashim. Ya mai girma mai shari'a, ni ce babbar 'yarsa a cikin mata. Kuma ina cikin kotun nan ne a matsayin wakiliyarsu cikin mata da maza, har da sauran iyayenmu.
To menene ƙarar taku?
Cikin girmamawa nike roƙon kotu da ta shiga tsakaninmu da mahaifinmu.
Ci gaba da bayananki.
Muna so a sanar masa da cewa auren yarinya ƙarama 'yar shekara 17 ya kawo ta cikin iyayenmu ba dacewa ba ne ba. Mun haɗa taro, mun zauna mun yi mitin a kan ya haƙura da wannan auren, amma ya ƙi haƙura. Ya mai girma mai shari'a, muna neman albarka ne ta sa muka kawo shi wannan kotu mai albarka. Da wannan muke roƙo, ya mai girma mai shari'a, domin a shawo kan shi ya gane cewa abin da yake shirin yi ba daidai ba ne ba, ya mai shari'a.
Kina da aure?
Eh, ina da aure, ya mai shari'a.
Kina da kishiya?
Mu uku ne a gidan mijina.
Yaya tazarar shekarunku yake tsakanin ke da kishiyoyinki?
Ina da shekara 32, ya mai shari'a. Mijina kuma shekaransa 55. Uwar gidanmu tana da shekara 39, amaryarmu kuma tana da shekara 25. Ya mai shari'a.
Me dalili guda ɗaya da ya sa ba kwa so yi wannan auren? Shin idan kuka bar shi ya yi wannan auren, me kuke tunanin zai iya zama matsala?
Ya mai shari'a, waccan yarinyar fa zai aura a matsayin mata. Sunanta Aisha Abdu, kuma mahaifinta mai gadi ne a gidanmu. Wanda ya shafe shekara 30 yana gate ɗin gidanmu a matsayin mai gadi. Ya mai shari'a, ko sa'ar 'yar autar gidanmu fa bata kai ba wannan yarinyar. Jikokin gidan da yawa duka ba sa'anninta ba ne ba. Ya mai shari'a, abin ƙasƙanci, yarinyar nan fatala take a tasha. Yanayin tarbiyyar da ta samu ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba a cikin gidanmu. Ya mai shari'a, ba wannan ba, mahaifinmu ciwon shuga ne da shi, a halin da ake cikin yanzu magani yake karɓa. Ya mai shari'a, damuwar da za ta kawo a gidanmu za ta ƙara mai wani ciwo ne a jikinsa, ba komai ba.
Shi ne dan raɗin kansa ya so ya yi auren ko dai shawara aka ba shi ya aure ta?
Shi ne da kansa ya taso da wannan rigimar ana zaune lafiya.
Amma ba kya tunanin tun da shi ne ya ɗauko wannan auren nan ya yi ne domin ya ƙara wa kansa lafiya da kuma farin ciki?
Ba iya aure ba, ya mai shari'a, hatta a gida yana ɗauko rigingimu da dama. Ya ce su yake so ko da za su cutar da lafiyarsa. Sai an sha fama an kai ruwa rana sannan yake iya haƙura. Akan wannan auren ya janye ya ƙi janyewa.
To me ya buƙatar ku a yanzu?
Ya mai shari'a, tun da har kun ji uzurinmu, don Allah muna so a shawarce shi domin ya haƙura da wannan auren.
Yauwa, ya mai girma mai shari'a, tunda ka ji uzurinmu, Ai ya kamata a ce kai masa magana ya janye auren nan.
Kamar kai ne, ya mai girma mai shari'a. Yanzu idan aka ce za a yi mahaifiyarka kishiya, za ka ji daɗi?
Hajiya, ba a saka baki kawai mutum ya tashi ya yi magana a kotu ba tare da mutum ya nemi izini ba. Nan gaba idan za ki yi magana, ɗaga hannu za ki sannan a baki dama ki yi magana.
Ai haƙuri ya mai girma mai shari'a, raina ne a ɓaci.
Allah i kyauta.
Allah ya buɗi zuciyarka.
Ba daɗi, amma a kiyaye nan gaba. To, Kubura, za ki iya koma ki zauna.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ka ji wannan maganar?
Mun ji komai, ya mai shari'a.
Me ra'ayinka?
Ai ya mai shari'a, dalilinsu abin dubawa ne, shi ma uzurinsa abin dubawa ne. Amma a dubi abin da ta faɗa. So da yawa irin waɗannan tsofaffin rikici yakan sa su su ɗauko abubuwan da za su kawo ruɗani ko tashin hankali a gidajensu. Kuma bai kamata a riƙa biye musu ba, ya mai shari'a.
Haka ne, kafin yanke hukunci.
Anyway, amma duk da haka ya kamata mu saurari nasa hanzarin shi ma.
Baba, kotu tana buƙatar ka taso ka zo ka zauna.
To, mai shari'a, wani bayani ake buƙata a gare ni?
Wato kotu tana so ka yi mata bayani menene alaƙarka da waɗannan mutanen da suka kawo ƙorafinka.
To, mai shari'a.
Sannan kuma ka gabatar da kanka da kuma abin da kake tafe da shi.
Ai ya mai shari'a, alaƙa ta da waɗannan mutane, ‘yata Kubura ta riga ta faɗa. Ita ‘yata ce, su kuma matana ne. Sama da shekara 40 muna tare da su, muna da ‘ya'ya da jikoki tsakanina da su. Ga su nan dai tsawon wannan shekarun ba wadda ta taɓa yaji a cikinsu, ya mai shari'a. Kuma ba wai faɗa ne ba ma yi ba, zaman ne dai mun iya yin sa. Saboda haka ko da mun yi, 'ya'yanmu ma da muke cikin gidan ba sa gane mun yi a tsawon wannan shekarun, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, sunana Alhaji Kasim, kuma ni ɗan koli ne. Tsawon shekarun da na daɗe ina harkar nan ta koli, tun zamanin Shagari nake sana'ar koli a wannan birni namu mai albarka. Ina da shaguna, ina da gidaje da na saka haya a wannan birni namu, kuma ina da filazozi sun kai kimanin guda uku a wannan gari, ya mai shari'a. Ɗaya a kasuwar Kwari, ɗaya a kasuwar Singa, ɗaya kuma a Ƙofar Wambai. Ina da manyan motoci da ake ɗiban kaya daga kudancin ƙasar nan zuwa arewacin ƙasar nan. Sai kuma kamfanin ruwa da tabarma da biredi da na buɗe su kwanan nan. Ina da filaye da gidajen gona kimanin guda 50, in dai ba na mance lissafinsu ba. Kuma ya mai shari'a, ina da mata guda uku ga su nan, kuma ina da 'ya'ya 22.
Ina da jikoki 14. Ya mai shari'a, duka matan nan da kake gani na ba 'ya'yansu shaguna, shago babba, kowace na ba ɗanta shago babba a cikin manyan kasuwannin nan domin ya kafa kansa ya riƙe ƙannensa. Kuma kowace mace da na haifa cikin 'ya'yana na ba ta naira miliyan 1 domin ta ja jari don ta ji sauƙin rayuwa a gidan mijinta. Kuma mata na kowace na kai ta aikin hajji da umara, kuma ba wacce ta nemi wani abu ta rasa a tattare da ni a gidan nan. Ni kuma na rasa abubuwa da yawa a gare su saboda na tsufa. Ya mai girma mai shari'a, ina da tambaya. Ko haramun ne wanda yake tsoho ya aure yadda a shekaru ya haife ta a shekarunta? Ma'ana yana da 'ya'yaye wanda suke sa'anninta ko sun girme ta ko ma ya jika da ita, haramun ne ya aure ta a shari'a?
A'a, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha tun tana yarinya, shi kuma ya manyanta.
To Allah ya yi maka albarka, mai girma mai shari'a. To amma mai girma mai shari'a, mutanen nan sun mun taron dangi, suna ganin kamar cin mutunci ne a gare su in na auri wannan yarinya. Amma ba sa tunanin a kama babansu da fasikanci da ƙaramar yarinya shine babban abin kunya a rayuwar nan. Kuma abokaina da yawa sun aure ƙananan yara kuma an zauna lafiya. Sai ni akan kaina ne za a samu matsala, ya mai shari'a?
Da yake kowane ɗan adam da akwai yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa, kuma kowa yana da nasa matsalolin. Don haka kotu take tunanin dalilinka shine alƙalinka. Ba a kafa hujja da cewa wani ya yi abu kaza, don haka shi yasa ni ma ni.
To kenan dai ya mai shari'a, kana so ka ji dalili na na yin wannan aure kenan.
Baba, saboda sau tari muna yanke hukuncin da zai sa mana dama daga baya. Za ka iya hango wani abin da kake tunanin alheri ne, amma kuma sharri ne. Kai ba za ka iya sanin cewa sharri ba ne, na kusa da kai ne zai gano cewa sharri ne, amma kuma idan ya shawarce ka akan barinsa, sannan sai ka ga cewa eh, ai ko wannan abin sharri ne ba ko alheri ne a tattare da kai ba. Don ku haka kaga ya kamata ka bar wannan abin.
To ya mai shari'a, me ya sharrin da suka gani a cikin wannan aure nawa?
Mutane za su ringa nuna su a gari cewa ai mahaifinsu mai budurwar zuciya ne.
To duk abin da za ka yi sai mutane sun yi surutu, ya mai shari'a. Maƙiyanka ka san dai ba za ka burge su ba, su kuma masoyanka ba sai ka musu bayanin komi ba ma za su fahimce ka. To kuma mai girma mai shari'a, surutun mutane sai ya hana ni in aikata wani abu wanda nake ganin ya dace kuma yana kan doron shari'a, don kada mutane su yi surutu, ya mai shari'a.
Ka haɗa yarinya mai ƙarancin shekaru a gida ɗaya tare da maza da mata masu irin shekarunta. Ba ka ganin wannan zai iya haifar da matsala?
Ni ba zan raba gida ba, ya mai shari'a, domin gidana gida ne babba da yake da ɓangarori daban-daban wanda wani ma zai iya sati ɗaya bai haɗu da wani ba a cikin wannan babban gida nawa. Kuma a matsayina na jagora mai tafi da dukkan al'amura gidan, na san duk hanyoyin da zan bi domin a zauna lafiya, in tabbatar wani bai shiga haƙƙin wani ba. Saboda haka ba ni da matsala wajen yadda zan abin nan ɗin gidana, ya mai shari'a.
Tarbiyya da yaro ya samu a gidansu abin dubawa ne wajen zama tare da wasu daban.
To ina ganin ya mai shari'a, mu daina cewa idan mutum yana da wani hali mara kyau za mu yanke alaƙansa da mutanen kirki, domin fa kam da yawa za ka ga wani Kusancin shi da mutanen banza ne ya sa ya zama mutumin banza. Lokacin da mutanen kirki suka jawo shi a jika suka kusance shi, sai ka ga ya koma mutumin Allah, mutumin kirki. Saboda haka ina ganin kamar, ya mai shari'a, idan aka ga mutum da wata tawaya a tattare da shi, jawo shi ake a cikin mutanen kirki domin ya tasirantu da su, shi ma ya zama mutumin ƙwarai. Da zuciyarsu mai kyau ce, su za su koya mata rayuwa mai kyau, kuma za ta koya, mai shari'a.
Baba, ka fa sani ba ka da ƙoshin lafiya, kuma suna ƙorafin cewa samun lafiyarka shine abin da ya fi alheri a tattare da kai, ba wannan auren ba. Ba ka tunanin cewa a wannan lokacin da shekarunka ija baya, ka fi tunanin da abubuwa irin abinci masu gina jiki domin ka samu cikakken lafiya akan wannan auren da za ka yi? Ya kamata duk wani abin da zai janyo maka kace na ce, ya kamata a guje shi.
Ya mai shari'a, Bahaushe ya ce wai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ya mai shari'a, a tsarin lafiya, idan namiji ya haura shekara 50, yana buƙatar kulawa da wata mace daban, ba wa'anda ya saba da su ba tsawon shekaru. Kuma hakan yana taimaka ma lafiyar ƙwaƙwalwansa da kuma zuciyarsa. Idan kuma zuciya da ƙwaƙwalwa suka samu lafiya, dole gangan jiki ta samu lafiya ko ba ta so. Amma kuma duk da haka, ya mai shari'a, akwai wani dalilin ma da ya sa ba sa so a yi auren nan.
To, wanne dalili kenan?
To, ya mai shari'a, suna baƙin ciki ne idan na auro wata ta shiga cikin gidana ta haifi wasu 'ya'ya wanda za su samu gado.
Soyayya.
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya yi daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku kyanku. Lokacinku kyanku.
Ya yi abin da duk ya kamata. Ya mai shari'a, ban biya Malam Audula da komi ba akan irin amanar da ya riƙe tsakanina da shi da iyalaina. Na tabbata kuma in na mutu ba shi da gado na. Don haka na ƙudurce zan masa wata babbar kyauta wadda ko bayan na mutu na san ba shi da sauran wata matsala a rayuwarsa ta duniya. Allahu Akbar. To kuma sai Allah ya karɓi rayuwar shi 'yan watanni da suka wuce. Allah ji kan Malam Audu. Na zauna na yi nazari me zan saka ma iyalansa da shi na irin halaccin da Malam Audu ya mun. Gaba ɗayan rayuwarsa ya ƙarar da ita ne wajen bauta mun ta hanyar yi mun ɗawainiya ni da iyalina. Ya haƙura da barcinsa domin nawa barcin, ya haƙura da iyalansa domin ji da nawa iyalan. Don haka na yanke shawaran haɗa zuri'a da shi. To shi ne na yanke auren 'yarsa ta cikinsa domin na haɗa zuri'a da shi, saboda ba na so alaƙata da shi ta yanke ko da bayan rayuwata. Ya mai girma mai shari'a, wannan shi ne babban dalilina. Idan kotun soyayya tana ganin wannan uzuri nawa daidai ne, to ina neman goyon bayanta. Idan kuma ana ganin bai dace ba ko akwai kuskure a ciki, to a shirye nake na karɓi kowane irin shawara aka bani akan wannan al'amari.
Mun gode da wannan bayanin nan naka. Za ka iya koma wajen zamanka ka zauna.
To, na gode ya mai shari'a.
Ka ji dalilin baba.
Ai mai shari'a, dalilinsa mai kyau ne. Don dalilai ne na dattijai wanda ba kowane dattijo ne zai yanke irin wannan hukuncin ba. Tabbas ya yi dattaku irin na mutanen dauri. Kuma idan ka lura, mai shari'a, hujjojinsa na yin auren ya fi hujjojinsu. Idan ka lura, ya mai shari'a, ɗaya bayan ɗaya ya ƙare ƙorafinsu da hujjojinsa masu ƙarfi.
To alhamdulillah, sai mu yi hukunci.
Ai haka, ya mai shari'a.
Tabbas kuna da dalilanku da ya sa kuka ce ba kwa son wannan auren. Kuma dalilan nan sun kai a kalle su. Kotu na sauraron ki.
Wannan dalilin da ya faɗa na ƙarshe duk ba mu san shi. Kuma mun yi ƙoƙarin dakatar da shi ne domin lafiyarsa saboda surutun mutane da fitina. A yanzu da muka ji dalilinsa ya nuna cewa tabbas shi ɗan halal ne. Kuma na tabbata duniya za ta yabi mai kuɗin da ya auri 'yar mai gadinsa. Ya mai girma mai shari'a, mun fahimci auren nan domin su raɓa arziki ne. Don haka mun amince da wannan auren nasa. Kuma a madadin duka iyalansa muna ba shi haƙuri saboda tawayen da muka yi masa akan wannan auren.
Dama kotun soyayya tana ba wa kowa dama ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa. Wanda idan aka yi duba na tsanaki da buɗaɗɗiyar zuciya, wasu abubuwan kafin a kai ga yanke hukunci ake yin maslaha, sannan su kuma masu ƙorafi su janye ƙorafinsu. Alhaji Kasim, tabbas mutane irinka sun yi ƙaranci a wannan zamani. Soyayya tana kewar dattijai irinka. Ga shi nan dai ba kwa cika baki a kan soyayya, amma ku ne asalin masoya. A don haka kotun soyayya ne maka fatan alheri a wannan sabon auren da nakan da za ka yi, da fatan idan lokaci ya yi za ka kawo mata takardar gayyata. Muna roƙon Allah ya sanya muku albarka.
Allah ya sanya muku albarka.